Akwai waɗanda suke fama da oral thrush ake cewa, bakinsa kaga harshe haka ya yi fari sal har yana wani gari-gari. Wannan matsalar kaga an sha magunguna, an sha magunguna, abun ya ƙi tafiya. Hasali wasu ma su dinga tunanin aiko sun kamu da HIV, saboda HIV ma na da irin wannan symptoms ɗin. To idan har mutum yana fama da wannan abubuwan na baki, to ga wannan fa'ida, ka jarraba wannan fa'ida. Fa'idan nan shine ruwan kal, amma farin kal. Ruwan kal, akwai kal tufa, akwai fari. Farin za a nema, sai a zuba gishiri a wannan ruwan, a ɗumama shi, sannan sai a gumtse shi haka a baki. Bayan an ɗumama ruwan da gishiri, a gumtse shi kamar minti 5, sannan a kuskura, a kuskura, a zubar. A yi wannan safe da yamma, kai na tsawon sati ɗaya, ka ga yadda zai kashe duk wasu cututtuka. Ko da kana samun irin infection na baki ɗin nan ko mouth ulcer da ake fama, akwai ulcer ta baki mai sanya warin baki, sannan abu kaɗan ka ga jini yana fitowa a bakinka. Wannan fa'ida na ba da ita fi sabilillahi. Sannan a sharing wannan bidiyo, dukkanin wanda ya amfana, Allah ya sanya mana ladan a mizani. Sannan ga masu buƙatar magunguna, za ku iya shiga profile ɗina kai tsaye na TikTok ku ɗauki namba na, ko kuma ku bibiyi YouTube Mai Godiya Online TV. Duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani, jama'a.